Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 64 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da yanda ya so ya samu dama a cikin kwanakin ya koma Zaria, abun bai samu ba. Gabaki ɗaya tunanin Asiya ya hana shi sukuni. Mafarkinsa ita ce, in ma yana a farke ita ce. Gashi Umma ta zaunar da shi ta ce ya kamata su fara fahimtar juna da Sultana. Shi abun ma sai ya masa wani iri, ya rasa ta ina zai fara. Sai dai duk da suna gida ɗaya, saboda cika umarnin Umma yakan kira ta a waya, ya ce ta kawo mishi wani abun. Sai hakan ya faranta ma Umma tunaninta Sadiq ya fara aminta da auren Sultana nan kusa. Da kira daddafe sati 2 a Gusau ya ma Abba ƙarya na cewa Tahir baya jin daɗi, zai je ya dubo shi. Da wannan damar ya tsinci kansa a Zaria. Ya zo ya iske ni na rame saboda kaɗaici da rashinsa. A tunanina wani abu ne mummuna ya same tunda ni an riga an canfa ni ina da farar ƙafa da baƙin fenti. Da na gani gani ga Sadiq, ban san sanda na daka tsalle na rungume shi ba. Shi ma haka ya riƙe ni yana jin wani irin farin cikin da tunda ya koma Gusau ya rasa shi. Ranar ko girki ban yi ba, tare muka fita muka je muka ci abinci. Washe gari kuma tun safe har dare muna tare da juna. Ban san haka zuciyata ta shaƙu da Sadiq ba sai a lokacin nake jin a raina zan iya shiga wani mummunan hali in na rasa shi. Shi ma kuma hakan ne, ya shaƙu da ni sosai. Musamman ma yanzu da ya ji shi a kusa da ni, domin yanzu ba ma rabuwa da juna, muna maƙale da juna. Sai gashi daga kwana 2 sai da ya huɗu sannan ya dawo Gusau bayan ya yi min cefane mai yawa kuma ya ƙara min wasu kuɗaɗe. Ina kuka haka ya tafi ya bar ni. Shi ma ɗin su Umma ne suka dame shi da waya, yana tunanin kada su ce za su kira wayar Tahir komai ya lalace. Shi ya sa ya koma, amma da ba domin ya gaji da Hasiyan ba. Yana koma ko sati bai yi ba ya ji Gusau ta fita kansa, burinsa da tunaninsa ya koma Zaria ya zauna tare da Hasiya. Duk ya gama tunaninsa ya hango cewa ba shi da wata mafita sai na bin abin da zuciyarsa ke muradi. Ba tare da sanin su Umma ba, Abba kaɗai ya yi maganar da shi ya fara neman gurbin masters ɗinsa. Sannan kuma ya karɓi tayin da kamfanin da ya mabautar ƙasa suka yi masa na aiki da su. Da wannan damar ya samu cikakken lokacin tafiya Zaria. Amma sai ya ce masu Umma wasu takardunsa zai karɓo a can cikin makarantar. Kuma da hakan yake samun zama tare da Hasiya kowane lokaci. Bai faɗa ma kowa maganar karatunsa ba sai da komai ya kammala. Sannan har kamfanin sun bashi takarda na zai fara aiki da su. Umma na jin zancen komawa Zaria ta ce bai isa ba, ya maganar Sultana? Ba shi da mafita tunda cikar burinsa yake so, sai ya ce a tsaida maganar auren su nan da shekara 2, in ta shiga SS3 sai a yi bikin nasu. Da wannan maganar Umma ta amince da komawarsa Zaria a karo na biyu. Innani kuma jin an saka lokacin bikinsa da Sultana sai bata damu ba. Ita bata ma tsaya jin shekarun ba, ta fara murna tana lissafin waɗanda za ta gayyata. Sauran 'yan uwansa mata ba su da sanin abin da ke faruwa. Sai da ƙanin nasu ya sake tattara ya koma Zaria sannan suka sani. Surayya ta ciji yatsa a cikin jikinta kawai ta ji kamar Sadiq yana ɓoye wani abu. Kuma ko ma menene yana da nasaba da garin da ya nace da zama. Ita kaɗai a cikin ranta ta shirya sai ta yi bincike a kan Sadiq. Kada ya zo wata ya samu a can tana so ta sauya shi daga yanda yake tun farko. Tahir ya sha matuƙar mamaki lokacin da Anty Surayya ta kira shi tana tambayar shi game da Sadiq. Sai dai mamakin nashi ya fi karkata ne inda ta tabbatar mai da cewa yanzu haka Sadiq yana Zaria. Abin sai ya bashi mamaki, ya iya zaman da suka yi tare da Sadiq ya san yana da burin ci gaba da karatunsa, amma bai taɓa ce masa ABU Zaria zai dawo ya yi ba. Ya dai san sun taɓa maganar ABU Zaria, BUK Kano yake da ra'ayin zuwa ya yi masters ɗinsa. Tahir ne ya ƙara shan jinin jikinsa da ya ji dalilin kiran da Anty Surayya ta yi masa. Shi ne tana tambayarsa a zamansa a Zaria bai fahimci wani sauyi daga Sadiq ba. Tana tambayar yana da wasu abokai ne bayan shi, ko kuma bai lura ya fara soyayya da wata ba.
Ko kuma dai wani abu ya fara yi wanda ya ɗauke mishi hankali. Tahir ne ya shiru ya kasa magana. A zahirin gaskiya ya san Sadiq ba shi da wani aboki amini kamar sa. Sannan labarin Asiya ne ɓoyayye ga ahalinsa, kuma yanzu babu ita a cikin rayuwarsa. Shi yasa kawai ya faɗa mata iya abin da ya sani game da Sadiq. Sannan ya tabbatar mata da cewa ko shi bai gaya masa ya koma karatu Zaria ba. Tahir ya ɓoye magana Asiya saboda akwai amana tsakaninsa da Sadiq. Ba zai iya fallasa sirrinsa ba in dai ba shi ya nemi hakan ba. Sun rabu hakan zai yi bincike, zai bincika mata a can Zaria inda Sadiq yake zaune yanzu da kuma halin da yake ciki. Domin ta ce ita fa bata yarda ba akwai abin da yake ɗaukan hankalin Sadiq a Zariyan. Sannan ta faɗa mishi halayyar Sadiq ta sauya kwata-kwata. Tahir suna gama waya da Anty Surayya ya kira Sadiq, bai ɗauka ba sai da ya ƙara kira sannan ya ɗauka. Yana faɗa masa yana ina ne, in yana aji ne yanzu, in ya fito zai ƙara kiran shi. Sai Tahir ya ƙara tabbatarwa duk da ya san dama Anty Surayya ba za ta gaya mishi ƙarya ba. Haka ya ta dakon kiran Sadiq amma har dare bai kira shi ba. Sannan shi ɗin da ya damu su yi magana ya kira sa, sai sharrin network ya sa bai same shi ba. Tahir ne ya ji kamar ya zama tsuntsu ya je Zaria ya gan shi. Har wani Shamsu ya kira cikin 'yan makarantar da suka zauna tare da su, ya tambaye shi ko Sadiq ya dawo nan ɗakin ne? Nan take Shamsu ya tabbatar masa da cewa tafiyarsu ba daɗewa wasu 'yan makaranta suka kama ɗakin nasu. Sai a nan ya ƙara tabbatar ma da kansa cewa Sadiq ya sauya muhalli wannan karan. Shi ko Sadiq sai ya manta da Tahir, suna gama lectures ya tafi wajen aikinsa. Sai gab da magariba ya koma gida. Ya iske Asiya ta gama girki ta share ɗaki, sai tashin ƙamshi yake. Sannan ita ma ta ci gayunta kamar yadda ta fara saba ma kanta a cikin 'yan kwanakin da suke tare. Babban abin da ke sa shi cikin farin ciki ya fita da safe ya dawo ya iske Asiya na jiransa cikin farin ciki. Nan take sai ya ji komai na duniya ya gama samu in dai ga shi ga Asiya ne. Bai san wani irin abu ne mai ƙarfi haka yake ji a kanta ba, abu ɗaya ya sani. Allah ya haɗa zuciyarsa da ta Asiya waje ɗaya. Tun dawowarsa ya zaunar da ita ya faɗa mata cewa yanzu tare za su zauna. Ya samu gurbin ci gaba da karatu. Sannan kamfanin da ya musu hidimar ƙasa sun ɗauke shi aiki a matsayin ma'aikacinsa cikakke. Asiya ta yi murna da farin cikin jin wannan farin labarin da ya ce tare za su zauna yanzu. Sai ya kasance sun fara shimfiɗa wata sabuwar rayuwar da dukkaninsu ba su shirya mata ba. In yana da shiga cikin makaranta da safe yakan fara shiga kafin ya wuce wajen aiki. Dama kuma sun riga sun san yana masters ɗinsa kuma sun amince da hakan. In ba zai shiga makaranta ba sai ya wuce wajen aikinsa, in kuma ya dawo gida suna tare da Asiya. Girki ma tare suke yi, yana taimaka mata da ɗauko wannan, suna yi suna hira. Ɗiban ruwa shi yake mata, wanki dama ya saba tare suke yi. Abinci ma yanzu a kwano ɗaya suke ci. In kuma baya buƙata sai su fita waje su ci abinci. Da daddare kafin su kwanta za su yi kallo ko kuma ya kunna musu game a babbar wayarsa su yi, ko kuma ya tai mata hira kala-kala ta duniya duk domin ya saka ta farin ciki. Yana waya da duka 'yan uwanta da shi da duka 'yan uwanta har amma hankalinsu ya kwanta, zatonsu da kyakkyawan yaƙinin Asiya ta samu sukuni da zaman lafiya a gidan aurenta. Amma ta fi kowa jin daɗin haka. In Sadiq ya ce za su zo gaishe ta, sai ta ce ba yanzu ba, ta fi buƙatar su nutsu su samu kwanciyar hankali. Har gidan Adda Rukayya sun je tare. Ba dai su jima ba ne a gidan, duk da ya fahimci kamar ba su cika shakuwa kamar Adda Fati ba. Sai bai matsa ya ji wani abun ba. Gidan Ramatu kuwa sun je bai san iyaka ba, har gidan Inna Talatu ta kai shi ya gaishe ta, yi mata alkhairi. Kwata-kwata Sadiq ya sauya rayuwarsa gabaki ɗaya kamar ba shi ba. Abu ɗaya ne bai sauya ba, kwanan da suke yi daban-daban. Har gobe ita tana cikin ɗaki shi kuma yana falo. Wannan matakin kan Sadiq ya kasa jarumtar ƙetare shi. Yau ma mun gama cin tsiren da ya siyo mana da su kankana da lemu, muna kallo a kwamfutarsa. Tun bana fahimtar fina-finan da yake sa mana har na fara fahimta ni ma. Sanye yake da riga da wando. Sanye yake da riga da wando amma wandon tirikwata ne, ni kuma riga ce mai gajeren hannu.
Rigar bacci ce mai kyau mai kauri wacce Ramatu ce ta bani ita. Ina zaune kusa da shi yayi min matashi da kafaɗarsa kamar yadda ya saba yi min. Ba mu jima da gama jera kayansa a cikin wardrobe ɗina ba da ya karɓo daga wajen guga, har da nawa da ba su da yawa sosai. Na tuna muna cikin jera kayan ya kalle ni yana faɗin, iya kayan sawarki kenan ko kin bar wasu a gida? Ba tare da tunanin komai ba na ce si kenan fa, dan ma Adda Fati ta min ɗinki lokacin bikinmu. Kai tsaye ya kalle ni yana faɗin, dama an yi mana biki ne? Cikin ido ya kalle ni, ni ma ina kallon sa na ce na manta, lokacin tariyar mu zan ce. Sai ya jinjina kai kafin ya ce kin ga kuma ni ma akwai haƙƙin yi miki kaya a kaina ko? Kai tsaye na ce ni na yafe maka Asade. Da sauri ya ce ni ban yafe ma kaina ba, zan siya miki kaya masu yawa insha Allah. A lokacin da zan ƙara magana sai ya haɗe rai ya ce baya son gaddama, shi yasa ne gum da bakina. Ni yanzu ba ni da wata matsala sai wacce ba a rasa ba. Na yi ƙiba na ƙara fari kamar ba ni ba ce wannan Hasiyar da ke ɗan wake a dogon gidan da ke Samaru. Ina yawan tuna 'yan gidanmu in na ga su Ummi ne mun wani abu sai na girgiza kai kawai. Ni wani irin nau'in makirci da uƙubar gidan haya ne ban sani ba, ko na ce ban gani ba, ai sai dai na ba su labari. Ba irin cin kashin da ba a yi mini ba. Sun gama yada mana habaici da karaɗe unguwa da sirri na, shi yasa ba mai kula ni, ballantana a shiga sabgata. Ni ma sai na kama kaina. Ban taɓa fitowa waje ba balle na shiga maƙota. Ni dai ina musu sallama da gaisuwa in muka haɗu saboda nasiha a Sadiq da ya ce kada na biye musu. Mu yi gaba da juna, mu sani tunda zama ya haɗa mu waje ɗaya ko da ba za mu yi hulɗa da juna ba, to ya zama dole mu riƙa gaisawa. Shi ya ƙara nuna min cewa kada na damu da maganar mutane a kaina, abu ɗaya zan yi yaƙini a cikin raina shine babu mai yi sai Allah. Zamana da As-Sadiq na ƙaru sosai domin mutum ne mai addini da sanin ya kamata. Ni kaina a gabansa gabaki ɗaya raina ilimina nake yi. Ya fara min karatun Ƙur'ani da asuba bayan ya dawo daga masallaci domin ya lura ina da rauni ta ɓangaren addini. Sannan ya mun faɗa in na idar da sallah bana tsayawa ne a azkar ballantana ne addu'a. Ni kaina na san gaskiya ya faɗa, kwata-kwata ba ni da dakewa kan ibada. Amma yanzu na fara sauyawa. Ya sanar da ni muhimmancin addu'a da riƙe Allah saboda duk bala'in da mutum zai shiga in ya kaɗaita Allah to zai samu mafita. Ƙaruwar da na samu sanadin zamana da Asali ƙaruwa ce mai yawa da ba zan iya ƙirgawa ba. Idanuwana na wajen kallon amma sam hankalina ya tafi wani wajen. Sai da na ji wayarsa na vibration alamun ana kiransa. Na yi mamakin ganin ana kiran wayarsa sanin da na cewa in dai muna tare bai cika barin wayarsa a kunne ba. Da sauri ya ɗauko ta daga gefe ya duba, ganin Tahir ke kiransa ya sa ya saci kallona. Ni kuma sanin baya bari na ina sanin wasu abubuwan da suka dangance shi ba tare da ya faɗa min ba ya sa na kau da kaina kamar ban san ma ana kiran shi ba. Taɓa fuska ta yi lokaci ɗaya yana faɗin kin fara bacci ne? Cikin ƙanƙance idanuwa na ce i, na fara bacci. Kai tsaye ya kashe kallon ya ɗauki na'urar daga saman jikinsa ya ajiye saman kujera. Ya saka hannuwansa ya ɗago ni. Yana faɗin to je ki kwanta ko? Na gyaɗa mishi kai. Yana riƙe da hannuna har cikin ɗaki. Shi ya gyara min inda zan kwanta, ni kuma na shiga banɗaki. Na yi fitsari. Da na fito na tsaya da na fito yana tsaye yana jira na. Hawa gadon ne ya lulluɓa min zani a saman ƙafata yana faɗin ki yi addu'a kafin bacci ya ɗauke ki. Nan ma sai na ɗaga mishi kai. Har zai fita sai kuma ya dawo da sauri daidai fuska ta ya duƙa ya sumbace ni. Sannan ya juya ya fita daga ɗakin yana faɗin sai da safe. Ina ji ana ta kiran wayarsa bai ɗauka ba sai da ya fita ya jawo min ƙofar. Tunanina ya fara kai kawon abin da Sadiq ke ɓoye min wanda ban sani ba. Sai dai na bi magana amma da ta ce kada mutum ya matsa da sai ya san abin da ba a so ya sani. Gwara mutum ya shiru ya jira lokacin da ake so ya san abin. A da bacci ne sannan na gyara kwanciya ta ba daɗewa bacci ya yi awon gaba da ni. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba.